Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba ko kun sani. Mukan je wa'azi kurkuku haka, a gidajen kurkuku haka a cikin ƙasar nan. Wallahi malam, idan ka je, majoritin wanda zaka gansu an kama su an ɗaure, majority musulmi ne. Yara ne matasa masu ƙarancin shekaru, shekara 18, shekara 19, shekara 20, majority musulmi ne. Wallahi malam, mu a nan dai arewa, ƙalla in ka je a kurkuku, wallahi sai ka irga mutum musulmi sama da 300, ka samu wanda ba musulmi ba biyar, shida, bakwai, takwas. To me yasa mu da muke da Qur'ani, mu da muke da hadisi, mu ko da muke da Allah, muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa wancan barawo ne, wancan dan fashi ne, wancan ya sari kunnen wani, wani ya raba kan gidan wani, wani ya saci akuya an daure shi, wani sun yi rikici da abokinsa ya fasa kwalba ya fasa masa tumbi, wani ya je ya rafin yarinya, wani ya je ya balle sif ɗin ubansa ya saci kuɗi, wani ya daki uwarsa. Akwai wanda na je da idona na gan shi, ƙato kaya guda, duk masallacin nan ba wanda ya kai shi. Ma'aikatan kurkukun suka ce, "Malam, wannan kar ku cire shi, lalle duk taimakon da za a yi wannan kar a taimaka masa." Na ce, "Me ya faru?" Ce, "Wallahi uwarsa ya daka, uwarsa i buga, duka ya yi wa uwarsa, ya ba ta kashi, ya taho kurkuku aka ɗaure shi." Abin tambayar, me yasa? Da azumin nan na je wani gidan kurkuku, na ga matasa. Shugaban gidan kurkukun Kirista ne. Ya ce, "Malam, mun gode, mun gode, mun gode." Ya ce, "Amma see your people, they are not praying. See your people, they are not fasting." A cikin Ramadan abin da ya fara kai mun farmaki, ya ce, ka yi wa, you have to preach your people, they are not praying. I am always encouraging them to go and pray, but they are not praying." Ba sa yin sallah, musulmi ne. Kai, ba sa azumi. Mun kai musu ɗan lemo wanda za su yi buɗe baki da shi da ɗan abun nan, muna raba musu ka fara tashinsa daga gurin a gabanmu. Kai, me ya kawo ka? Wallahi rikicin siyasa ake yi, mu yan goyon bayan wane ne. Ya ɗauki kwalba ya fasa, ya ce wallahi sai wane, in ba wane ba, ya fasa cikin wani ya kashe shi. Kai fa, ai poster muka je muka manna, wani je ya yage mana. Na ce, "Ina mai fastar da kuka liƙa fastarsa?" Yana can yana Abuja yana ɗiban duniya, ya barka nan kana cin gabza. Ku duba yadda ake ɗiban samarinmu ana amfani da su akan biyan buƙatar wasu. Wani maha'inci ne, kasuwanci aka bashi, an buɗe masa shago, ya je ya cinye kuɗin. Wallahi malam, in ba mun yi da gaske ba fa, daga nan zuwa wasu shekaru fa, ina tabbatar muku, wallahi tallahi za a zo ana yi ba mu. Bari in gaya muku wani bincike da muka yi kwanan nan. A duk Najeriya a yanzu ba inda ake bala'in shan ƙwaya irin arewa. Ƙwaya, drug abuse. Arewan kuma duk Najeriya ba ya Kano. Kuma ana tunanin duk Najeriya an zo maganar musulunci da malamai da ilimi da karatu, kuma me baya Kano. Amma babu kuma 'yan ƙwaya da yawa da aka yi bincike ne. Wannan ba ni na faɗa ba, wannan daga ofishin NDLEA muka samu wannan labarin. Tsakanin Kano da Jigawa a duk rana ɗaya ana shan kwalbar ƙwaya ko ƙwayoyi a ƙididdigan ya fi miliyan 300. Wani abun sai ga kamar hankali bai zai ɗauka ba. Wannan yana nuna cewa daga nan zuwa shekara 20 ko 10 ko wani abu sauransu, wallahi sai kun nemi 'ya'yanku a fagen siyasa babu su, don duk sun zama 'yan ƙwaya. Za ku neme su a babi na malinta babu su, a ofisoshin gwamnati masu muhimmanci babu su, harkar kasuwanci babu su, kaza. Don saboda me? An lalata tunaninsu. Malam, yanzu matan aure ne suke shan ƙwaya wallahi. Amma ina gaya muku matasa, duk wannan matsalar da ake faɗa, ba za ka taɓa ganin Dattijo mai furfura mai shekara 60 70 yana cikin wannan abun ba. Allah ya kuɓutar da su. Ku ne victims ɗin, ku ne casualties ɗin, kuma ku ake hara. Wani shiri ne aka yi, nan gaba za ku samu matsala. Kuka fi kowa faɗuwa a jami'a, ba kwa cin jarabawa. Mukamai masu muhimmanci na aiki a ƙasar, matasan musulmi suna baya. Kwanan nan wani babban jami'i ya kira ni Abuja, yake gaya mu, yayi ta lissafo mun wasu wurare masu muhimmanci, key offices masu muhimmanci a ƙasar Abuja. Yace duk ba mutanenmu, duk ba yaranmu. Yace duk baƙi ne, babu. Mu ne a baya a kaza, mu ne a baya a kaza, mu ne a baya a kaza. Amma mu muka kowa haihuwa kuma.